Bismillahirrahmanirrahim. Ƙanwar matata, kashi na 50. Bayan kwana 2, Banura ya saka Lukman a gaba suka wuce Nasarawa bayan Khalil ya cika su da abin arziki. Shi ma kuma gobe zai tafi Maiduguri don saura kwana 4 ɗaurin aurensa. Duk wannan hidima da ake yi, ko sau ɗaya Khalil bai yi ma Habboba magana ba. A gaban Hajiya dai yana nuna yana son auren, har ma da nuna ƙosawarsa. Tsaye yake a bakin ƙofa ya harɗe hannayensa yana kallon ta. Sai saka sabbin kayansa take yi cikin wani ƙaramin akwatinsa. Ajiyar zuciya ya sauke tare da faɗin, "I am going to miss you, my wife." Ba tare da ta ɗago ba ta ce, "I am going to miss you too." Zama ya a gefenta tare da rufe akwatin, ya matsar da shi gefe, ya ɗaura kanta a kan cinyarsa tare da faɗin, "Wallahi bana son wannan tafiyar. Bana ƙaunar abin da zai nisanta ni da ke." Hawaye ne suka gangaro daga gurbin idanunta, ta yi saurin saka hannu ta goge tare da faɗin, "Tafiyar kwana 3 ce kawai. Kamar yau ne zaka ga har ka dawo." Juyo da fuskanta yayi ya ƙurawa idanunta tare da faɗin, "Are you crying, wife?" Girgiza kai tayi tare da faɗin, "Why will I? Ba kuka nake yi ba, kawai dai ina jin kewarka ne tun yanzu." Rungume ta yi tare da faɗin, "It is obvious, my wife. Ko makaho ya shafi fuskanki ya san kuka kike yi. Ki faɗa min gaskiya, me ya saka ki zubar da wannan hawayen naki masu matuƙar tsada?" Ko kamin ya ida magana ta fashe da kuka tare da ɗagowa ta ɓoye fuskanta a kan ƙirjinsa. Shafa bayanta ya shiga yana faɗin, "It is okay. I'm really sorry, Sarah. Na san kishiya ba ta da daɗi, amma kin fi kowa sanin idan nawa ra'ayin za a bi, ke kaɗai kin ishe ni rayuwar zaman duniya. I always tell you, you are my four in wife. Kamar yadda kika yi min nasiha a wancan ranar, ni ma yau zan yi maki kwatankwacin ta. Ki ɗauki zuwan Habboba gidan nan matsayin matata a cikin ƙaddararki, kuma kada ki taɓa bari hakan ya taɓa rayuwarki. Habboba bata isa ta raina ki a cikin gidan nan ba. Dole ta yi respecting ɗinki a matsayinki na beloved first wife and mother of my children. Ba wai ina faɗi miki wannan magana ba ne so that you should look down on her. Sam a'a. Ina faɗi miki abin da ke cikin zuciyata ne. Ke kin sani, kowa kuma ya sani ke ce zaɓina kuma abin ƙaunata. Yes, ina son Habboba saboda jini na ce kuma ƴar uwata musulma. Amma a zahiri ke ɗin ce dai muradin zuciyata. Wallahi babu wata mace a cikin duniyar nan da zata saka in wulaƙanta ki kuma ina cikin hayyacina. Amma ba na raini ba. Na yi imani da Allah, babu wani asiri da zai ƙara tasiri a kaina domin na riga na ɗauki lesson tun akan Aina'u. Azkar ba zai taɓa barin bakina da ruhina ba. Haka ke ma ina horon ki da ki riƙe Allah ki kuma riƙe ambatonsa a duk halin da kike ciki. Girki ne, gyaran gida, ke ko ma menene. Na yi maki imani da Allah, idan muka riƙe wannan, ba ɗan adam ba ko shaiɗan ko aljani ba su isa su kusanto inda muke ba. Zan dawo da duk wani abun da Alhaji ya gina a cikin gidan nan. Ai mu mutanen Borno wajen ambaton Allah da karatun Kur'ani kowa ya sara mana, saboda haka dole wannan abu da Alhaji ya gina ya dawo daram a cikin gidan nan. Mu ma mu ɗaura daga inda ya tsaya. Ki kwantar da hankalinki matata. Aure ba zai taɓa canza maki ni ba. Na san abin da kike gudu kenan. Rungume sa dai tana faɗin, "Na gode sosai mijina. Insha Allah tun daga yanzu umarninka zai fara aiki. Ba ni kaɗai ba har da 'ya'yanka, sai mun horu da ambaton Allah." Ɗan ɗaga ni kaɗan, ya faɗi yana ɗan karkacewa, ita kuma ta miƙe. Wayarsa ya zaro tare da yin danne-danne. Cikin mintuna 2 Sara ta ji ƙarar message a wayarta. Kasancewar wayar a kusa da ita take, sai ta miƙa hannu ta ɗauko wayar tare da shiga inbox. Wani irin waro idanu ta, jikinta na rawa har wayar na suɓuce a hannunta. Khalil yayi saurin taro wayar. "Menene wannan ka tura min, Happiness?" Riƙo ta yayi da kyau yana faɗin, "Malama, kar ki sume min mana please. Baki taɓa ganin alert haka ba ne?" "Ta ina zan gani? Ni dai don Allah ka kwashe abinka." Sara ta faɗi still jikinta na rawa. "Nuna min inda na yi ɓarin sai in kwashe." Shi ma ya faɗi yana dariya. Ƙara leƙowa ta yi da ta kalli screen ɗin wayarta da ke hannun Khalil. Still dai 10 ta gani da 06, wanda ke nuni da ya yi mata transfer na 10 million. Kallon fuskarsa ta yi tare da faɗin, "Happiness, 10 million? It is too much. Wallahi zan iya haukacewa. Duk me zan yi da wannan uban kuɗin?"
Zama yayi tare da faɗin, "Okay, idan shawara kike buƙata to ga wata. Wannan kuɗin kiyi amfani da shi ki soma wata sana'a da zaki riƙa juyawa haka. Kin ga kina da iyaye da ƴan uwa wanda za su iya buƙatar taimakon ki. Idan kika yi amfani da kuɗin wajen yin sana'a zai amfane ki, wataƙila har da ni wata rana. Misali yanzu Allah ya dafa min kika soma wasu billions haka nan gaba. Ko ranta na yi na biya ki daga baya, ai na ƙaru da ke." Ya ƙarasa maganar yana yi mata gwalo. Mamaki ne ya cika ta. "Maganar gaskiya, ki nemi shawarar ƴan uwanki. Duk abin da suka ce sai ki zauna ki nazari a kanki. But for me, I'm suggesting ki fara harkar kiwo." Kuma hannunsa ta kama hannunsa tare da faɗin, "Wallahi abin da nake faɗi a zuciyata kenan. Ina son layers domin su riƙa yi min ƙwai da raguna, idan so samu ne har da shanu. In fact gidan gona kawai zan buɗe." Hannu ya bata suka shaking tare da faɗin, "An gama. Zan ara miki fili na da yake Kinkinau. Plot biyu ne a wajen, an zagaye shi da katanga kuma an saka gate. Idan na dawo daga Maiduguri sai muyi shirye-shiryen komai tare." Rungume shi tayi da faɗin, "Na gode sosai mijina. Allah ya ƙara nisan kwana da buɗi. Yau kam akwai gagarumar tukuici." Da sauri ya soma cire agogon hannunsa tare da faɗin, "Haba dai masoyiyata, kice in je in ƙara watsa ruwan ɗumi in ƙara jin ƙarfi a jikina." Dariya tayi tare da faɗin, "Bari na taho mu watsa mu ji ƙarfin tare." Washe gari jirgin ƙarfe 2 Khalil zai bi. Ya gama shiri tsaf amma sai narkewa Sara yake kamar ba zai tafi ba. Agogonsa ta ɗauka ta ɗaura masa a hannu tana faɗin, "You are going to miss your flight fa idan kana wannan narkewar." Riƙo waist ɗinta yayi tare da faɗin, "Ni dama zan yi missing ɗin flight ɗin, kowa ya huta. Ai ko ba zan bari haka ta faru ba." Sara ta faɗi tana ɗan dariya. "Wannan dariyar ta mece ce?" Khalil ya faɗi yana mai kama kumatunta. Gashin kansa ta shafa tana faɗin, "Kayi kyau sosai. Zan yi missing ɗinka da wannan ƙamshin naka." Zama yayi akan kujerar mirror tare da kamo hannunta yana kallon ta. Sanye take cikin atamfa straight gown wanda ya sha stones tun daga sama har ƙasa, sai walwali suke. Ta buga ɗaurin nan da yake bala'in so, ta kuma ɗan turo shi gaban goshi kaɗan. Ta ƙeyanta kana hango gashinta da tayi masa kamu bakwai da ribbons. Hannu ya kai ya shafi fuskanta tare da faɗin, "You look very beautiful, my wife. Kamar ba ke ce kika haifi su twins ba." Kamun tayi magana wayarsa ta hau ruri. Hannu ya kai aljihu ya ciro wayar tare da amsa kiran ya ƙara a kunne. "Wai Mu'azzam, baka kallon lokaci ne? Ga Aisha nan har ta kammala shiri tuntuni, kai kawai take jira." Faɗin Hajiya. "Na gama shiryawa Hajiya, gani nan zuwa yanzu." "Amma dai zaki min rakiya zuwa airport ko?" "Of course," Sara ta faɗi tana mai ɗaukar hijab akan gado da ta fito da shi tuntuni ta saka, sannan ta ja trolley ɗin tayi gaba, shi kuma ya bi ta a baya suka fice daga ɗakin. Part ɗin Hajiya suka nufa. Danƙam yake da mutanen Hajiya da ƴan uwa da suka zo a yi hidimar biki da su. Ango ango, abokan wasan Khalil mata na wajen dangin babansa suka shiga faɗi suna zolayarsa. Ba tare da ya biye musu ba ya shiga ciki domin zuwa ɗakin Hajiya. "Yau gashi nan ma ya fito," faɗin Anty Yagana tana nuna Khalil ɗin. "Khalil, kuɗin nan fa ba su ishi iyayen Habboba yin hidimarsu ba. Ka san dai gobe in Allah ya yarda za a yi wushe-wushe ko?" Faɗin Anty Yana. "Wai har yanzu ba a daina wannan bidi'ar ba dama?" Daƙuwa ta yi masa tare da faɗin, "Ungo nan, lokacin aurenka da jikar Samuel da Deborah ina ce har dinner kuka yi. Dan ba zan manta ba matan zumunta haka suka dinga sakin maganganu da haukansu irin tasu ta 'yan coci. Shine har kake da bakin zagin al'adar mu ta kakanni. To wallahi baka isa ba." "Yi haƙuri anty, ba haka nake nufi ba. Wane ni in soki al'ada? Yanzu nawa ake da buƙata in tura?" Ajiyar zuciya Hajiya ta sauke don har ta hau sama. Anty Yagana kuma ta ce, "Ai yanzu maganar tura kuɗi ya ƙare tunda Maidugurin zaka tafi. Dama wai in faɗa maka ne ka tafi cikin shiri don za a buƙaci kuɗi a wajenka." Murmushi yayi tare da faɗin, "Khalil, ɗan tattalin arzikin nan naka sai ya ƙare," a cikin zuciyarsa. Amma a zahiri sai cewa yayi, "Ba matsala anty. Hajiya, mu za mu wuce kada muyi missing flight. A yi mana addu'a." Gaba ɗaya suka haɗa baki wajen cewa, "Allah ya kai ku lafiya, ya sa a yi a sa'a." Da amin ya amsa tare da fita daga ɗakin. 'Yan falo ma ya musu sallama ya fita, su ma suna ta yi masa tsiya. A wajen mota ya samu Aisha da Sara suna jiransa. Buɗe boot yayi duk suka ajiye trolley ɗin da yake hannunsa, sannan Aisha ta rufe boot ɗin. Ta buɗe gidan baya ta shiga don Sara har ta shiga mazaunin gaba. Key Khalil yayi wa motar suka bar gidan.
Suna isa airport saura mintuna 12 jirgin su ya ɗaga. Aisha har ta ɗauki jakarta tayi gaba. Hannun Sara Khalilullah ya kamo tana kallon sa tare da faɗin, "I'm going to miss you, my dear wife." "Same to me here," Sara ta faɗi tana narke fuska. Haɗa goshin sa yayi da nata tare da faɗin, "Ki kula min da kanki kamun na dawo, kin ji?" Gyaɗa kai tayi. Shi kuma ya mata kiss a kumatu da hannunta, sannan ya saki hannun tare da faɗin, "Sai na kira ki idan na isa." Ɗaga masa hannu tayi tana faɗin, "Allah ya tsare ya kiyaye hanya, ango." Yatsa ya nuna ta da shi yana mata gargaɗi lokaci guda kuma yana murmushi tare da tafiya da baya da baya. Matsawa tayi baya, trolley ɗin kayansa ya bayyana. Cak ya tsaya da kallonta tare da faɗin, "It is obvious yau zan rasa flight ɗina duk da gani a airport. Ba zan bari haka ta faru ba." Ta faɗi tare da isa inda yake ta miƙa masa trolley ɗin. Hannunta ya cafko tare da matso da ita jikinsa sosai. Da sauri ta kalli gefe da gefe tare da faɗin, "People are watching." "And so fucking what?" Ya faɗi yana mai kaiwa kuncinta kiss. "Zaka fara amfani da bad language ɗin naka ko?" Jan kumatu yayi tare da faɗin, "Sai ma na dawo tukun." Ya faɗi tare da ɗaukar trolley ɗin yana mata waving. Da ƙarfi ya ɗaga murya tare da faɗin, "I love you so much, wifey." Gaba ɗaya mutane da ke wajen suka dawo da idanunsu akan Khalil da kuma Sara. Ita ma Sara ɗaga hannu tayi tana faɗin, "I love you too, happiness, safe journey. Drive safely dear." Ya kuma faɗi still yana tafiya da baya da baya. "Insha Allah," ta faɗi tana dariya. Sara bata bar airport ɗin ba har sai da jirgin su ya ɗaga, sannan ta koma mota cike da kewan mijinta zuwa gida. 1 hour 22 minutes suka sauka Maiduguri International Airport. Ko da suka isa, mota na nan na jiran su tun kamin su sauka. Daga nan airport ɗin 40 minutes ya kawo su Waziri Road. A ƙofar gate driver ya horn, mai gadi ya wangale ƙofa suka shiga. Gidan cike yake da mutane, sai zirga-zirga ake yi kasancewar gobe za su yi wushe-wushe. Wani kyakkyawan saurayi ne ya nufo wajen motar yana murmushi tare da kai hannu ya buɗe gidan gaba inda Khalil yake zaune tare da "Marhaban ya akhi." Daidai lokacin da Khalil ɗin ya fito daga motar, shi kuma saurayin nan ya rungume sa tare da kama hannunsa zuwa cikin gidan ta baya. A hankali suka haɗu da autarsu Habboba. Baki ta saki tana kallon Khalil tare da soma yin magana cikin sauri da yaren Shuwa. Murmushi Khalil yayi don sarai ya ji abin da ta ce, don cewa tayi, "Yaya Wahid, wannan kyakkyawan shine mijin Habboba? Gaskiya ta dace da miji." Gyaɗa mata kai yana faɗin, "Ki faɗa wa Habboba ta kawo masa abinci a ɗakina kamun baƙi su rabu ya shigo ya gaida Ummi." Gyaɗa kai tayi tare da kallon Khalil ta ce, "Marhaban." Shi ma hakan ya ce mata babu yabo babu fallasa, sannan suka wuce ɗakin Wahid. Da gudu Laila ta kwasa tayi ɗakin da Habboba da ƙawayenta suke ciki tare da faɗin, "Habboba, kin ga mijinki kuwa? Wallahi kin yi sa'a, kyakkyawa sosai, ɗan gayu. Ki ci kwalliya, ki baza turare, ki tafi ɗakin Wahid ki kai masa abinci." Ɗan ɗago idanu tayi ta harari Laila tare da mayar da idonta kan ja da baƙin lalle da ya wanko yanzu ana shafa mata turaren lallen a ƙafa da hannu. Habboba irin matan nan ne masu nuna isa da taƙama ga kuma matuƙar kishi. Sam bata ƙaunar raini ko daga uban wane ne. Shi yasa ma yanzu da Laila ta kawo mata zancen zuwan Khalil bata wani nuna zumuɗi ba, saboda kada ƙawayenta da ke ɗaki su raina ta ko kuma su fahimci babu wani doguwar soyayya ko shaƙuwa tsakaninta da Khalil ɗin. "Habbo, ke dalla fita," ta daka mata tsawa tare da nuna mata waje. Duk da kuwa can ƙasan zuciyarta tana son ganin Khalil ɗin. Bayan fitar Lailan daga cikin ƙawayen Habboba ta miƙe tare da buɗe wardrobe ɗin ta ɗauko mata wani kaya. Doguwar riga ce har ƙasa wacce ta ji wani irin ratsatsen ɗinki irin nasu na Shuwa Arab, sai mayafinsa. "Boba, tashi, tashi zaki yi na ƙara gyara miki fuskanki. Ke, miƙo min wannan kwalbar turaren na kusa da ke." Ta ƙarasa magana tana mai nuna wa ɗaya daga cikin su turaren da ke kusa da ita. Wani taɓe baki Habboba tayi tare da kau da kai. "Malama, ajiye wannan girman kan da jan ajin zaki a gefe ki je ku gana." Habboba bata kalle ta ba ma balle ta bata amsa. Bayan Amina ta gama shafa mata turaren lallen, sai wannan ƙawar tata ta ƙarasa kusa da ita ta soma gyara mata fuska. Cikin mintuna 5 fuskan nan ya ƙara wani irin kyau. Gashin kanta ta warware mata wanda ya sauka har tsakiyar bayanta, ta kuma taje mata shi, sannan ta kama mata tare da ɗaura mata kwalliyarsu ta goshi da kuma ƙafa, sannan ta miƙa mata Doguwar rigar tare da faɗin, "Don Allah ki shiga ki saka ki fito." A yangance ta karɓi rigar, sannan ta shiga ɗaya ɗakin ta kullo ƙofar. Hannu ta saka a ƙirjinta da ke bugawa da sauri ta dafe, tana mai jin matsanancin farin ciki don har ta cire rai zai zo. Rigar ta saka da ya hau jikinta ya yi mata wani irin kyau. Kallon kanta ta riƙa yi a madubi tana jujjuyawa. Ta ɗan jima a ɗakin kamun ta fito. Gaba ɗaya suka ce, "Wow!" Gaba ɗayansu turare suka dinga fesa mata masu ƙamshi, banda wanda aka dinga turara mata jiki da shi. Don hatta ruwan wankanta turare ne. Amina kuma ta yi saurin ɗaukar mayafin tare da yafa mata, sannan ta ɗauke ta hoto. Daidai nan Majid ya shigo tare da faɗin, "Haboba, kina hauka ne? Mijinki na can na jiran ki a ɗaki na fa. He must be hungry." Ba tare da ta ce komai ba ta gitta shi ta fita daga ɗakin ta nufi kicin ɗinsu. Kacibis suka yi da Ajidde. "Yauwa, maza ki haɗa min abinci, mijina ya zo. Ki tabbatar kin wanke hannunki kamin serving ɗinsa. Kuma ki kawo min ɗakin Majid." Kai a ƙasa Ajidde ta ce, "To, Anty Habboba." Tsaki Habboban ta yi tare da juyawa ta soma tafiya. Majestically ta nufi ɗakin Majid. Sai da ta yi knocking sannan ta murɗe handle ɗin. Tun daga buɗe ƙofar wani baƙon fitinannen ƙamshi ya daki hancinsa da ya saka ya ɗago daga danna wayar da yake ya zuba wa ƙofar idanu. Sai da aka ɗauki wasu daƙiƙu kamun Haboba ta zuro ƙafa tas ɗin ƙafarta wanda ya sha lallen da ya ƙara fito da asalin kyawun ƙirar, sannan sauran gangan jikinta ya shigo ɗakin. Kau da kai Khalil yayi daga kallon ta mayar kan wayar tasa. Kuma dama number ɗin Sara yake ta kira amma bata shiga. Samun waje tayi ta zauna akan ɗaya daga cikin kujerun ɗakin. Shiru ɗakin ya ɗauka, ita tana jin girman kanta da ƙimarta ba zai iya bari ta fara yi masa magana ba, shi kuma yana jin ba zai iya mata magana ba tunda bata iya sallama da gaisuwa ba. Kusan mintuna 5 babu wanda yayi tari a cikinsu. Knocking Ajidde tayi tare da yin sallama. Khalil ne ya amsa tare da bata izinin shigowa. Har ƙasa ta gaida shi ba tare da ta kalli fuskarsa ba, sannan ta ajiye tire ɗin gaban da ta ɗauko ta fita da sauri. Haboba kallon tire ɗin tayi sannan ta kalli Khalil ɗin tare da faɗin, "Bismillah, ga abinci ka ci." Ba tare da ya ɗago idanu ya kalle ta ba ya ce, "Sai da matata ta cika min ciki na kamun na taho nan. Ki kwashe abincinki." Wani dukan ƙirjinta yayi tare da jin wani irin matsanancin kishi da tashin hankali. Bata iya cewa komai ba kuma bata tashi ta fita ba.